Bana Allah ya yi wa ranka.
Ai bana da bana ta yi kyau.
Ya ta yi.
Allah sanya dai rake kyau baɗi ma kamar haka.
Amin. Ya yi makwa.
Lafiya ƙalau. Gajiya. Madalla.
Malam, me haka?
To mallam, laifi ne?
Laifi ne mana. Kana duban matan mutane.
To ni dai na tabbatar a dai yar karkarar nan tamu. Ni dai ban taɓa ganin jibgegiyar mata irin wannan mai kama da awon birkiloli ba.
A rayuwa ita mace a cikin gida za su fita unguwa su yi ƙawaye, tana da 'yan uwa a wani waje. Shikenan sai kawai 'yan unguwan nan su ne kawai za su zo mata unguwa.
To gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Amma dai mai gidan nan bai ganka ba ko? Na ga suna ƙofar gida ne ai da baƙo.
Ba sai ka ce ba ƙwararre ba abin da kake so? Ye? Ai ɓatta kama na musu ai na tuwo na shigo.
Cap, lalle Bahaushe yayi gaskiya. Ice masu abin ka yafi ka dabara. Amma ba ka burge ni.
Abin da kake so ba dole sai ka yi wata ɗan dabaru ka shigo ba.
Amma fa ka burge ni.
Ai lallaba jin laki mugun gara ne. Kai la ilaha illa.
Mugun tususu ma kuwa su ma na gani kashe ni. Ana ji.
Kai to yanzu ya.
A ne da kake so haka za a yi.
Shikenan.
Me a ciki?
Shikenan.
To kuma me ya rage?
Baran cire wannan.
Ai ilu dole ne wato mutum ya tsaya rinƙa yin nazari a rayuwar duniya.
Ai ga babban nazari muna yi.
Gaskiya ka shan rake ba? An samu rake ɗan fadama. Allahu akbar wale ilu. Wai.
Rake fa da a gwangwani yake zuwa wallahi sai masu mulki.
Ai baka gane ba, ka sa akwai inda ake matse shi sai a sa a gwangwanin a liƙe.
Gaskiya ne.
A rinka sa irin abun nan mai sanya sai ya rinka zama kamar ƙararra, abun nan kamar kankara. Ana ɗan lakuta ana sha.
Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin amin sallallahu alaihi wa sallam. Kai. Wato ilu.
Na'am.
Zan ɗan leƙa cikin gidan nan. In je in ga wannan matan nan da ta shiga cikin gidan nan.
Kai.
Saboda ni lamarinta wato ya ɗan burge ni ne.
Wai Lukman.
Na'am.
Me matsalar ka ne da Allah? Ya mace ta shiga shigarta mai daraja tana kakkawamewa domin ma kada ta haɗa ido da maza, duba inda ta sunkuyar da kanta saboda alkunya. To amma ka ce kai sai ka shiga ka gama ta wani?
A'a. Ai amma dai ka gane ai aka ce idan mutum abin arziki yi to sai ka tabbatar saboda gobe kada mu haɗu da ita wani wuri kuma ya kasance wani abu ya shiga, amma in dai na gani kaga na ga
To maharrama ka ce? Wai me yasa kake da fitina irin wannan ne? A'a.
Amma To bari in ɗan samu ruwan sha.
Yau nake je. Ai wallahi billahi lazi ko ruwan fata an ce ba za ka shiga ka ɗebo ba. In gaya ma.
Yanzu dai ba wata matsala na miki ko?
Ai ni fa ko tun da nake a rayuwata sai ne na san na yi aure duk da dai ba auren mu kai ba.
Sarki a to yanzu shi wancan su mijinki ya kenan.
Ni fa ko ni fa auren dole aka yi mu. Ni ba son sa nake ba, kaga kakanmu ne wanda ya haifi babanmu fa shine ya ce idan ban aure shi ba sai ya tsine wa babanmu, shine ba babanmu ya roƙe ni. Nace ba komai, amma duk wanda ya san rariya dama ai ya san za ta yi masa asarar ruwa.
To shi kenan, kin san mutanen da da wani auren dole auren doki, ki kwantar da hankalinki kina ji? Zan dinga share miki hawa, zan dinga kwantar miki da hankali ko?
Kai na ji daɗi, na gode wallahi. Na gode. Yanzu ba dan ma ya kafa ya tsare a wajen ba, ba sai kai kwananka a nan ba, me ya rage kuma?
Eh a karki damu, kin san waccan ita ƙazaman matar tawa ne dai, amma dai akwai lokaci, akwai ɗan dabarun da zan yi sai a samu lokaci in zo in kwana.
Ni fa kaga ina da kishi. Gaskiya ne ka daina mun zancen matarka don za a iya samun matsala.
To eh gaskiya kan. Dai wallahi haka na gani wallahi. Haƙuri ki
Yawwa. To ta yaya za a yi ka fita daga gidan nan?
A Ado ne fa na mamaju. Sarkin mata eh ni fa akan mace fa duk masifar da zan shiga da haɗarin da zan shiga in dai mace ce wallahi sai na shiga.
Ta inda aka shiga tana aka fita kenan. Ka zama bazazzagi.
Dama can fa ni baƙon nan ce ta hana ni in shiga in kwanta da sai da na riga na je na kwanta na yi bacci. Allah.
Kai dan yau ka samu na riƙe ka a unguwa shine haka kake magana bacci da kake tafiya can yawon ka ka raba dare.
Ilu, ka san lokacin da Landi mai goge yana nan a raye.
Eh.
In aka ce yau Landi na wasa, ai shi yasa nake raba dare in kai can. Ka gani saboda kaza ita uwar gida ita ba gwadon san rawar goge ce.
Allah.
Ita kuma nan ita kana jin ba ta tsoron to aka ga shikenan. An yi mai gaba ɗaya wai haihuwa da hanji.
Haihuwa da kayan ciki.
Da da hanji ba. Ta fito zan je ni ba
To Allah ba mu alheri. Sauka lafiya.
To madalla.
Sauka lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.